Muhimmanci ne gare Allah ya sa mu dace. Kada mu manta, lokacin da mutum yake karanta Qur'ani, mai da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana da lada 10 a kowane harafi, kowane harfi mutum yana da lada 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba wai na ce alif lam mimun harfi ne ba, a'a, alif harfi ne nasa mai zaman kansa, mimun ma lamun harfi ne mai zaman kansa, haka alif harf, lam harf, mimun harf, ko ne na da lada 10 10 10 gida uku, lada 30 ke. Allah ya samu dace. To ko ita ko wace sura ka karanta ko yaushe, mutum yana da wannan lada mai ɗimbin yawa. Allah ya samu dace. A bayan wannan kuma akwai tunatarwa ta hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma ya kwaɗaitar a ranar Juma'a a rinƙa yawaita salati ga Manzo sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan mu yawaita shi, ko kuma Allahumma salli ala nabina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad da sauransu. A yawaita, domin shi kuma ladarsa, duk wanda ya wa manzo sallallahu alaihi wasallama wato salati ɗaya, Allah zai masa salati 10. Ka gani? Ayi wa manzo sallallahu alaihi wasallama ɗaya, Allah ya muna. Saboda haka mu yawaita shi, ko da gajere ne. Ko da gajere ne, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Salati ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya dimbin yawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a yawaita, a yawaita, a yawaita yinsa. Allah ya sa mu dace. Bayan wannan sai kuma tunatarwa game da sura ɗaya, suratul asar, suratul asar, a'a, astaghfirullah, suratul fatah, suratul fatah, wato sura ta idza jaa nasrullah wal fath, tace suratul fatah, sura ta buɗi buɗi ta sura. Bismillahir rahmanir rahim. Madaniya ce, an saukar da ita a Madina lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina. Sannan kuma ta fara da cewa bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Allah mai rahama mai jinƙai. Wannan kuwa ya san ci Allah mai gamamman rahama ne a nan duniya ga kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Rahim, mai jinƙai keɓe a ranar lahira ga muminai. Allah ya saya mu ciki wannan rahama da jinƙai duniya da lahira. Allah ce idza jaa nasrullahi wal fath, wato idan rahama da buɗi na Allah suka zo. Idza jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nas, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah yana bashi labarin cewa zaka ga mutane yadkhuluna fi dinillahi afwaja, yadkhuluna fi dinillahi afwaja, suna shiga cikin addinin Allah afwaja, jama'a jama'a da yawa. Jama'a jama'a da yawa ana ta shiga, ana ta musulunta. Kowa ya san tarihin musulunci farko, wahalar da aka sha, gwagwarmayar da aka sha, yaƙe-yaƙen da aka yi ta yi da mushrikai da kafirai a wancan lokaci. Amma Allah yana tabbatar da manzo sallallahu alaihi wasallama, idan nasara ta zo, za a samu cin nasara, kuma mutane za su rinka shiga musulunci.
Saboda haka Allah ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Fasabbih, to idan ka ga wannan, to sai kai tasbihi bihamdi rabbika, fasabbih bihamdi rabbika, kana mai gode wa Allah subhanahu wataala mahaliccinka. Wastaghfirhu, wastaghfir, kuma kana neman gafararsa. Ka rinka tasbihi, ka rinka istighfari. Wannan suna cikin wanda ake tasbihi a cikin sallah, irin su ruku'i da abin nan sujuda, subhanallahi alazim da kuma subhana rabbil ala. Duka wannan cikin dogon bayani na hadisai ya bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani ga inda ake saka su. Sannan innahu kana tawwaba, lalle Allah subhanahu wataala ya kasance mai karɓar tuba, mai karɓar tuba. To duk mutumin da yake tasbihi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ko kuma wa'annan tasbihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal ala, sauransu. Kuma ya yawaita istighfari, ya yawaita istighfari dare da rana, domin shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a kowace rana yakan yi istighfari fiye da sau 100 ko sau 70. Sai kun ga mu ne muka fi dacewa mu ta istighfari, ko da 1000 ne mutum zai iya yi a kowace rana. Domin Allah idan ana istighfari, to Allah yakan yaye masifu. Fastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Nemi gafarar Allah, shine mai yawan gafara. Yursilis samaa alaikum midrara, ya saukan muku ruwa daga sama. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, kuma ya ƙarfafa ku da dukiya, samun mutane dukiya da 'ya'ya da sauransu. Kuma idan ana istighfar da lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk addu'ar da kafirai suke cewa a sako musu ruwan bala'i da duwatsun wuta da wane ne, Allah ce ba zai azabtar da su ba, ba zai saukar da bala'i ba matukan manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikin su. Sannan kuma matuƙar suna istighfari, Allah ba zai azabtar da mutane ba. Saboda haka istighfari yana da taimako da yawa idan dai mun tsaya mun istighfari, hakikanin istighfari. Sannan kuma innahu kana tawwaba, Allah ya kasance mai karɓar tuba, zai karɓi tuban mu, laifukan da muka yi, wa'inda muka sani da wa'inda ba mu sani ba, muka tuba muka daina, to Allah zai karɓa. Wannan sura aka duba ayoyinta guda uku, to saukarta sai sahabbai aka tambayi wasu me ma'anarta, me ma'anarta. Kowa da ya faɗi yadda ya sani. Amma da aka tambaye Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, shine ko? Shine aka tambaya. Ce me ka fahimta da wannan sura da aka sauka? Yace shi fahimtarsa, wato Allah yana gaya manzo sallallahu alaihi wasallama cewa lokaci tafiyarka yayi kusa, lokacin komawa ga Allah subhanahu wataala yayi kusa, lokaci ya zo. Amma Allah ya ne masa bishara cewa ko baya nan mutane za su ci gaba da shiga addinin na musulunci, za su ci gaba da shiga addinin musulunci. Saboda haka lallashi ne gare shi da kuma kwantar da hankalinsa da zuciyarsa. Kun san mutum ba so ya zo ya gina abu na alkhairi, ya kafa abu na alkhairi, ya tafi abin ya ruguje ko ya rushe. Saboda haka musulunci da ya zo da shi, Allah na tabbatar masa cewa zai ci gaba insha Allah. Sai Allah ya ce masa wasabbi bihamdi rabbika wastaghfir. Fasarar ta Abdullahi Umar cewa kai tasbihi ga Allah, kuma kai istighfari, kai ta tasbihi da istighfari, shi kawai ya rage maka, kai ta yi wannan. Ba wai manzo sallallahu alaihi wasallama ne kaɗai wannan ya hau kansa ba, a'a, koyarwa ce gare mu, mu ire-irenmu. Da zarar mutum ya ga shekara 50, shekaru 50 zuwa sama, 60, shi ma menene? Shi ma sanarwa ce aka bashi, notice ne aka bashi. Domin dai za ka ga kayi hurhura kamar da kuke ganin, kaga kayi hurhura, kana da ‘'ya'ya, ka manyanta, jiki ya yi rauni, ko? To me ya rage ma? Shi ma notice ne, shi ma sanarwa ce cewa lokaci fa yana nan, yana nan, Allah kaɗai ya san shi. Sai mutum ya yi amfani da wannan dama, ya ta tasbihi, ya ta istighfari, ya ta tuba ga Allah subhanahu wataala. Abin da ya rage mana kenan, dare da rana mu gode wa Allah, ni ta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh, ko sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastada'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine shugaban istighfari, shine shugaban istighfari. Duk istighfari inda za ka yi, wannan shine shugabansa. Saboda haka sai kowa ya ƙoƙari ya iya shi, ko kuma ka iya wanda ka iya daga ciki. Amma dai mutum mu zamanto cewa muna ta istighfari, muna ta tuba ga Allah. Innahu kana tawwaba, Allah ya kasance mai karɓar tuba ne. Kuma kada ka ce kai kana samari, kai baka kai 50 ba ko baka kai 60 ba, ba lokacin mutuwar ka ne ba, ka zo kai ta abubuwan da ka ga dama. Ko kusa, ko kusa, ba haka ba ne ba. Mutuwa za ta zo ta ɗauke jariri ta tafi da shi, za ta zo ta ɗauke mai 'yan shekaru 7, 10, za ta zo ta ɗauki wanda bai balaga ba, za ta zo ta ɗauki saurayi, ta bar dattawa, a bar wani ya shekara 60, 70, 80 yana nan, wasu matasa su tafi. Saboda haka kada ka ji an ce dan mutum ya manyanta ya ta istighfari ka ce kai ba ka ciki. Eh, saboda Allah kada a yi haka. Matasa da dattawa da kowa, kowa ya zama cikin shiri. Roƙi Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana zunubanmu. Ba mu san lokacin tafiya ba, Allah kaɗai ya san su. Amma mu yawaita wannan tasbihi, istighfari da tuba. Wannan sura tana da muhimmanci ƙwarai. Don haka sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Umar ya fasara ta, ya fahimta sa lokaci ne na manzo sallallahu alaihi wasallam yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekaru 63. Saboda haka da mai shekara 1, 2, 3, 5 har zuwa 80 duka ta hau kanmu mu ta istighfari, astaghfirullah wa atubu ilaik. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓi ibadojinmu, Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, ya ji kanmu, ya ji kan kakanninmu, iyayenmu maza da mata, ya sa sun huta, in ta mata zo Allah ya ba mu cika da imani, ba mu cika da kalmar la ilaha illallah.